Ƙasa da makonni 2 ya rage a rantsar da zaɓaɓɓen shugaban ƙasa da mataimakinsa. Sai dai a gefe guda ana ci gaba da samun rarrabuwar kawuna tsakanin mambobin majalisar dattawa da ta wakilai, tun bayan da jam'iyyar APC ta fitar da matsaya akan shugabancin tagwayen majalisun na shiyya-shiyya wanda za su jagoranci majalisar ta 10, inda aka fitar da matsaya akan Sanata Godswill Akpabio daga kudu maso kudu a matsayin shugaban majalisar dattawa, sai Sanata Barau Jibrin daga arewa maso yamma a matsayin mataimaki. A ɓangaren majalisar wakilai kuwa, an fitar da Tajudeen Abbas daga arewa maso yamma a matsayin shugaba, sai Benjamin Kalu daga kudu maso gabas a matsayin mataimakinsa. To sai dai bayan fitar da wannan sanarwa, wasu daga cikin mambobin majalisar sun nuna rashin amincewarsu da matsayin da uwar jam'iyyar APC ta fitar, wanda suka miƙa kokensu zuwa shugaban jam'iyyar APC Abdullahi Adamu, yayin da a gefe guda suke ta shirya taruka daban-daban domin nuna rashin amincewarsu da zaɓin uwar jam'iyyar. A cikinsu akwai tsohon gwamnan jihar Zamfara Sanata Abdulaziz Yari, wanda ya fito ya nuna rashin amincewarsa ƙarara, kuma a gefe guda yake neman haɗin kan 'ya'yan sauran jam'iyyu domin su mara masa baya. To sai dai a wannan lokacin ne muka ga ya kai wa tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar NNPP Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ziyara, tare da rakiyar wasu daga cikin sabbin sanatoci daban-daban, wanda hakan yake alamta cewa akwai wani abu da ke shirin faruwa game da lamarin. Masu sharhi kan al'amuran yau da kullum na ganin cewa ya kamata a bar dimokuraɗiyya ta yi aiki akan dambaruwar da ke faruwa tsakanin mambobin majalisun guda biyu, domin a cewar su sanya baki da shugabanni ke yi hakan ba zai haifi ɗa mai ido ba, domin a bar su su yi abin da ya dace, kada a sake komawa gidan jiya. Sadiq Muhammad Fage, labarin Liberty.